Baka mukami na gwamnati ta siyasa, kuma gwamnatin ta siyasa da ta baka mukamin kuma ka ji ka ce ita za ta yaƙa, sannan kuma sai kawai sai a yi shiru a zura ido. To in aka shiru aka zura ido, shi wanda bai yaƙe ka yau ba gobe sai yaƙe ka kenan. Ko kwana ɗaya rage, wanda ya taka mu za mu taka shi, ko kwana ɗaya rage a gwamnati.
To a baya bayan nan, Your Excellency, takardu na ta yawo ka sallami wasu ma'aikatanka, wasu na mamaki me zaki haka?
Abin da za ka lura da shi, duk wanda yake gwamnati na san daga inda ya fito ya shigo gwamnati, kuma na san abin da ke faruwa a can, abin da ke faruwa a can, abin da ke faruwa a can. Tun da aka yi zaɓen fidda gwani, jam'iyyarmu ta samu matsala da wa'ansu suka yi fushi. Da suka yi fushi, wa'anda duk suka kawo gwamnati ba wanda na kora, kuma ban da niyyar kora kowa. Na san abin da suke ciki, ba ban sani ba. Amma da aka tashi zaɓe, suka ɗauko arzikin gwamnati kuma suka yaƙe mu ba tare da jin kunya da tsoro ba. To ni in na zura ido na zama mai kenan. Da ba su yi ba, jan bakinsu suka yi suka zanna, suka je suka jefa ƙuri'a ba su zaɓe mu ba, ba ma zan san ba su zaɓen ba.
To amma Your Excellency, an bincika an tabbatar da hakan tun da ka san.
Duk wanda aka yi wa muna da shaida. Ai har yanzu akwai wa'anda ba mu suke yin ba, amma ba su yaƙe mu ba kuma suna nan cikin gwamnati mun san su. An ba su yaƙe mu ba.
To amma Your Excellency, wasu su ce kaman tunda dokar kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba kowane dan mutum dama ya jam'iyyar da yake so ya zaɓi wanda yake so.
To ai abin da aka ci na farko dai ba a ce to ai wa'annan mutane da 'yan siyasa ne, ba siyasa ta kawo su ba. To in suka ce da siyasar da ta kawo su kuma za su yaƙe ta, to ita kuma sai da rungume hannu su kashe ta. Ni a ganin wani abu ma wanda yake civil servant, doka ta ba shi dama ya zama ɗan jam'iyya, amma kada ya riƙe ba kamin jam'iyya ko kada kuma ya shiga takara sai ya aji aiki. Amma na ya ce shi jam'iyya kaza yake yana da kati, ranar zaɓe ya je ya jefa mata ƙuri'a, muna ruwanmu da shi.
To amma
Amma mu naɗa ka mu amma ka mukami na gwamnati ta siyasa, kuma gwamnatin ta siyasa da ta baka mukamin kuma ka ji ka ce ita za ta yaƙa, sannan kuma sai kawai sai a yi shiru a zura ido. To in aka shiru aka zura ido, shi wanda bai yaƙe ka yau ba gobe sai yaƙe ka kenan. Ko kwana ɗaya rage, wanda ya taka mu za mu taka shi, ko kwana ɗaya rage a gwamnati.
Wasu dai sun yi mamaki da tun da ka tafi gwamnatin nan baka irin haka ba da aka zo ƙarshe.
Ai ba taka na ra'ayi na ƙyale kowa riƙe ra'ayin shi, amma ban da cin fuska. Ai wanda yake maka kwamishina ko yake maka permanent secretary ko yake maka wani senior special advisor ko yake riƙe da wani makami wanda siyasa ce ta sa ka bashi, ba wani qualification ba, sai ya zo dangwala hancinka. Domin duk wanda yake riƙe da mukami na siyasa na gwamnati ya je, ba ma wai ya je hawa waje, a'a shi ke jawo jama'a, yana ba da kuɗi, yana ba da kayayyaki kar a zaɓi jam'iyyar APC. Kuma kawai sai yanzu zura mashi ido. To ina amfani na shugabanci na bai amfani ba kenan. Ai shi shugabanci ai a ci za a hura ne, tunda ka cije ni to ni kuma zan rama.
To ba ka ganin kada ya kawo illa ga zaɓen na gwamna wannan abubuwa su je su ta ƙarin zagon ƙasan su wanda ka sallama su samu tausayi daga mutanen su?
To ai dama mutanen su mutanen su ne. Ai dama mutanen su mutanen su ne. Tunda sun bi su sun yaƙi APC a inda suke. Sun bi su dama sun yaƙe mu. To saboda haka ka da Allah ma kama da wannan magana.
To menene fatan ka daga ƙarshe?
War farko ina fata Ubangiji Allah ya ba jam'iyyar APC nasara A zaɓen da za a yi na gwamna da 'yan majalisa, kuma Allah ya sa nasarar ta zama alheri ga mutanen jihar Katsina.